Victor, lokaci yayi da za a kora ɗan wasa Robert Lewandowski zuwa benci. Sai na
Assalamu alaikum, barkan ku da masu sauraro, sanin ku da jimurin sake kasancewa da mu a labaran namu na yau kuwa.
Za ku ji cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun taro coach Xavi Hernandez hankali da yake amfani da ɗan wasa Victor a madadin ɗan wasa Robert Lewandowski, da kuma wani furicin da ɗan wasa Victor yayi. Kana kuma coach Xavi Hernandez ya bayyana ra'ayinsa game da lamarin. Amma kuma kafin mu shiga, dan Allah dan uwa, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka daure ka mana liking, ka mana subscribing, domin wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun yi ta sada zango a sabukan yada zumunta a yammacin Laraba, inda suka ta aika saƙon su zuwa kocin, wato Xavi Hernandez. Hakan ya zo na a bisa al'amarin da ya faru a yammacin Laraban. Barca ta yi alaman dawowa cikin taka leda da ƙwarewa, inda ta yi maraba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna a Catalonia da neman komawa kan hanyar su ta samun nasara. Kuma yammacin ranar Laraban ta dawo daidai ga masu masaukin bakin, wato Barca. Wani matashin ɗan wasa, bayan da aka bashi cikakken rabin sa'a, ɗan wasa Victor ya tabbatar da kansa inda ya yi nasara a wannan wasan, bayan da ɗan wasa Joao Cancelo ya aike masa da sako, daga nan dan wasan ya karkare ta a cikin raga. Wannan ƙwallon ita ce kwallonsa ta farko a cikin kalar Barcelona. Dan wasa Victor ya kasa ɓoye farin cikinsa bayan da ya ciwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙwallon farko. Dan wasan ya shigo cikin wasan ne a matsayin wanda ya maye gurbi, kuma yana buƙatar daƙiƙa 77 kacal kafin ya farke ƙwallon da ɗan wasa Joao Cancelo ya taimaka masa. Kuma wannan ƙwallon ne ya tabbatar da dukkanin samun maki uku wa tawagar Xavi. Ga abin da matashin ya faɗa bayan an tashi daga wannan wasan: "Na yi matuƙar farin ciki da burina na farko da kuma nasara. Cancelo ya kawo min ƙwallo na zira a gaban magoya baya. Abu ne wanda zan yi farin ciki da shi." Kuma ya ƙara da cewa mafarki na ne ya cika. Malam kullum yana min magana don ya kwantar min da hankali. Ka ci gaba da aiki. Kaɗan kaɗan zan shiga in yi amfani da ɗamara. Daga ƙarshe da ya ce dole ne in ci gaba da aiki kowace rana don yin amfani da wannan damar. Shi ɗan wasa Victor ɗin, kamar yadda ya shaida a gidan jarida DAZN. Manufar a nan ita ce akwai abin da ake buƙata daga ɗan wasa Victor. Zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan Janairu tabbas zai ba da babban ƙwarin gwiwa. Xavi kuma zai buƙaci ɗan ƙasan Brazil ɗin nan da makonni masu zuwa, musamman tare da rashin 'yan wasanni da dama da ake ciki a bisa rauni, kamar su ɗan wasa Ferran Torres, Raphinha da kuma ɗan wasa Joao Felix. A zahiri dai an yi amfani da kafofin watsa labarai a daren Laraba. Da yawa daga cikin magoya bayan Barca sun yi amfani da yin kira domin a saka ɗan wasa mai shekara 18 a matsayin farawa. Manufar a nan shine suna so ake ba ɗan wasa Victor dama, sannan kuma suka nuna su kansu karara wa ɗan wasa Robert Lewandowski. Ga kaɗan daga cikin jawabansu, zan karanta muku shi a halin yanzu. Wannan ya ce, "Robert Lewandowski should never start ahead of Victor Roque." Abin da yake nufi a nan shine kar a yi amfani da ɗan wasa Robert Lewandowski fiye da ɗan wasa Victor Roque. Sai shi kuma wannan ya ce, "Victor Roque deserve a chance to start for Barca. His aggressiveness, pace and relentless play will definitely make a difference. It is time to move on from Lewandowski. He is not Messi. If he is not bringing down some of energy, Xavi, please make my dream come true." Abin da yake nufi a nan shine dan wasa Victor Roque ya cancanci damar farawa a Barca saboda tsananin zafinsa, saurinsa da kuma wasan da baya dawoma a cikin ta zai haifar da bambanci. Lokaci yayi da ya kamata a daina ci gaba da Lewandowski saboda shi ba Messi ba ne in dai baya kawo irin wannan kuzarin. Xavi, dan Allah ka sa buri na zama gaske. Sai kuma wannan ya ce, "Victor Roque, oh, what a player. Can we start talking about selling Lewandowski right now?"
Shin ko za mu iya magana akan siyar dan wasa Robert Lewandowski a yanzu?
Wannan kuma, shin ko za mu iya magana akan siyar dan wasa Robert Lewandowski a yanzu? Wannan kuma ya ƙara da cewa, "Lewandowski should never wear Barca jersey again." Shine ya ce Lewandowski kai da ƙara saka rigan Barca a nan gaba. Ga wani kuma ya ce, "Victor Roque enter and score, bench Lewandowski now." Hakan na nufin ya ce dan wasa Victor ya shiga kuma ya ci ƙwallo, saboda haka a aje dan wasa Robert Lewandowski a benci. Wannan kuma ya ce, "Victor Roque has more La Liga goals since December 11." Ga bayaninsa kamar haka: ƙwallon ɗan wasa Victor a La Liga fiye ke da ɗan wasa Robert Lewandowski tun bayan 11 ga watan Disamba. Sai kuma wannan ya ce, "Make Victor permanent starter," wato a maida ɗan wasa Victor a matsayin farawa na dindindin. Sai kuma wannan ya ce, "When will we drop Lewandowski and start Victor Roque? Xavi, use your brain, please." Abin da yake nufi shine yaushe za mu aje dan wasa Robert Lewandowski mu fara amfani da ɗan wasa Victor Roque? Xavi, ya amfani da kwakwalwanka dan Allah. Sai kuma wannan ya ce, "Quel alegria me han dado esto." Wane irin farin ciki ne wayannan 'yan wasa biyun suka bani. Victor, it is time to send Lewandowski to the bench. Victor, lokaci yayi da za a kora ɗan wasa Robert Lewandowski zuwa benci. Sai na gaba ya ce, "Victor need more time over Lewandowski." Victor yana buƙatar lokaci fiye da na ɗan wasa Robert Lewandowski. Sai kuma wannan na ƙarshe ya ce, "Victor should start every game. Offload Lewan and focus on signing Alvarez from Man City." Abin da Kata yake nufi, ya kamata a fara amfani da ɗan wasa Victor a kowane wasa. A fitar da Lewandowski, a fara mai da hankali game da ɗaukan ɗan wasa Julian Alvarez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City.
Daga ƙarshe dai coach Xavi Hernandez ya yaba wa ɗan wasa Victor bayan sakamakon ƙwallon farko da ɗan wasa Victor ya ciwo sabuwar ƙungiyarsa, yayin da shi kuma ɗan wasa Robert Lewandowski ya kasa zura ƙwallo wa Barca. Xavi ya yi matuƙar farin ciki da matashin ɗan ƙasan Brazil ɗin, inda ya buɗe asusu na sabon club ɗinsa. A wani furucin coach Xavi Hernandez da ya inda ya ce Masu zura ƙwallaye sun dogara da zura ƙwallaye. Yanzu an sake shi, kun ga farin ciki. Inda ya ƙara da cewa bai samu sa'a ba a sauran wasanni, kuma a yau ya iya 'yantar da kansa. Yaro ne mai kyau, matashi, ya san halayensa, yana shiga sararin samaniya, kuma burinsa zai yi kyau a gare shi. Shi da ɗan wasa Fermin Lopez sun bamu da yawa saboda sun kai hare-hare a sararin samaniya, ji coach Xavi Hernandez ɗin. Xavi ya ce bayan hakan ya yi magana da ɗan wasan ƙasan Poland ɗin, ya gaya masa cewa dole ne ya inganta. Ga bayanin coach ɗin kamar haka: "Mun yi magana da shi a wannan makon. Dole ne ya kasance mai matsayi, ya kasance a yankin. Yana ɗaya daga cikin mafi kyawun masu nasara a duniya," in ji shi. Kuma ya ƙara da cewa dole ne ya bamu wannan burin a yankinsa saboda muna da matsayi mai muhimmanci. Ya kasance mafi kyawu a matakin matsayi kaɗan kaɗan. 'Yan wasan gaba suna buƙatar wannan burin don ba su ƙwarin gwiwa, kuma Robert zai ci su. A hali yanzu da ɗan wasa Robert Lewandowski ya zura ƙwallaye takwas ne kawai a gasar La Liga a kakar wasa ta bana, amma kuma shine ɗan wasan da ya ɗauki kyautar Pichichi a kakar wasa ta bara da ta wuce, wato ɗan wasan da ya fi yawancin ƙwallaye a gasar La Liga. Amma kuma tabbas ana buƙatar ƙarin ƙwallaye. Ko da yake Xavi kuma yana fatan Victor zai ci gaba da buɗe asusu a sabon club ɗinsa, yake tsinduma ƙwallaye a cikin asusun ake tara masa su ana lissafa masa su. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alaman ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.